Matsalar matsin rayuwa wata matsala ce babba da ƙasashen nahiyar Afirka ke fuskanta a halin yanzu, wadda ba ta rasa nasaba da hauhawar farashin kayayyakin masarufi ta hanyar janye tallafin man fetur, kamar yadda wasu ƙasashen nahiyar Afirka suka yi. Najeriya ƙasa ce mai yawan yalwa da wadata, sai dai cikin shekaru 8 ƙasar ta zauna cikin baƙin talauci da fatara da ƙuncin rayuwa, wadda matsalar ta fi ƙamari a wannan lokacin, sakamakon galibin al'umma ba sa iya ci ko sha ko da sau ɗaya a wuni guda. Wannan ta sanya tashar Tambarin Hausa ta zanta da wasu cikin shugabannin kasuwar sayar da kayayyakin abinci ta jihar Kano, wato Dawanau, domin jin a ina matsalar take ne.
Abokin namu wanda suna saida kaya kuma sun gaya masu ne su ji tsoron Allah. Domin wasu za su je su siya araha a wani guri, ba kowa da kowa ba ne yana siya tsada ba. Amma bukatansa ya ji cewa shi yanzu mai yiwuwa ya siya 30,000, gurin da ya siya ya sauka nan ko 32,000. Amma shi ya so kasuwa yana gani cewa ana sai da shi 40 da wani abu. Kaga ya tamaka in wanda yana da tsoron Allah ne, ya tamaka shi ma ya rage ya ci kaɗan ya saida. In an ga ana saida haka, mai saida tsada ma shi ma dole ya rage nasa.
Tajuddin Abdulsalam kenan, mataimakin shugaban wannan kasuwa. Su kuwa a nasu ɓangaren wasu daga cikin magidanta na ƙara alaƙanta wannan matsalar da 'yan kasuwar.
A wannan kakar bana an samu wasu wato masu sayan hatsi, wasu daga nan suna bin ƙauyuka, wanda mutum a gonarsa ma sai su je su samu a ƙauye, sai su samu mutum su ba shi kuɗi kamar dila kenan ya riƙa sai musu, yana bi yana sayawa a lunguna da ƙauyuka yana saye. Kai in ka je za ka saya, za ka sai wake yanzu a ƙauye, ka je za ka sai kwano 10 ko 20, sai a ce ai babu, an riga an biya kuɗin. To kaga wannan yana daga cikin abin da yake jawo hauhawar farashin gaskiya.
Sai dai a nasu ɓangaren wasu daga cikin 'yan kasuwa sun musanta wancan zargin.
A gaskiya wannan zargi ba haka yake ba. Yawancin kayan nan kai zaka gani ga yanan motoci ne suka zo daga gurare da dama ake sauke kayan. A wannan abun da ya kawo hauhawar farashin nan ba ta wuce nasaba da wannan cire tallafin man fetur da aka yi, wanda kayayyaki gaba ɗaya hauhawa. Wannan shine abun da ya kawo. Domin in ka duba a bara a wannan lokacin gero ana sai da shi naira 18,000, 17,000. Amma bana a wannan zamani abin da ake sai da gero naira 34,000, 33,000 a wannan kasuwar. Sakamakon wannan abubuwan da nake gaya ma shi ya kawo wannan abu. Amma ba wani maganar wani ɗan kasuwa yanzu zai sai kaya ya ce zai tare kaya tun a yanzu, gaskiya wannan ba haka ba ne ba.
Har yanzu dai al'ummar ƙasar sun kasa gane ina suka dosa a kan batun samar musu da sauƙin rayuwa. Domin gwamnatin da ta gabata ma haka ta ƙare da bayar da haƙuri ga 'yan ƙasar tare da cewar za a samar musu da sauƙin rayuwa kafin ta sauka, amma haka ta ƙare babu wani sauƙi ciwon arne. Face sai kururuwa da ta ƙaru a bakunan al'umma cikin sama da kwanaki 100 da kafa wannan gwamnatin, duk da dai a wani ɓangaren sun taka rawar gani. Aliyu Musa Aliyu, Tambarin Hausa.